Da Allah ke zunzurutun 'yanta bayinsa daga wuta kamar ranar Arfa. Ma min yawmin akthar min an yu'tika Allahu fihi abdan minan nar min yawmi Arfa. Ba wata rana da Allah ke zunzurutun 'yanta mutane daga wuta, wane ya sha, wane ya sha, wane ya sha, wane ya sha, Annabi ya ce kamar ranar Arfa.
Mafi yawan abin da mafificin abin da ni faɗa ni ko da ni da annaba kafina a wannan yinin shine la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Don haka ran Arfa a yawaita wannan addu'a ta la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. A watsa mutane, a sanar da su, mai masallaci yawa mutane wa'azi a masallaci su dinga karantawa, mai kafafen watsa labarai ya faɗa mutane a kafafen watsa labarai, mai Facebook, mai Twitter, mai duk wani waje na sanar da mutane ya sanar da mutane cewa ga abubuwan
Wanda na yawa ba daidai ba, ina fatan ya yafe. Ina mana fatan alheri gaba ɗaya. Ina fatan ku yi mun afuwa. Duk wanda na yawa ba daidai ba, ya yafe mu. Duk wanda na yawa ba daidai ba, dan Allah ya yafe mu. Ko mace ko namiji, ko wanda na sani ko wanda ba sani ba, ko wanda yake zuwa karatu ko wanda baya zuwa, ko malami ko sauran mutane, duk wanda na yawa ba daidai ba, ina fatan ya yafe mu. Ni duk wanda ya mun ba daidai ba, ko wane ne, na yafe masa, da wanda na sani da wanda ban sani ba, da mace da namiji da na.